الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan rana ta Lahadi mai tarin albarka, wacce ta daidai da ranar 10 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan 5, 2020 miladiya, don ci gaba da gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muke gabatarwa a kowace rana a cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 145, sannan muna cikin aya ta 219. Kafin mu shiga cikin ayar, akwai buƙatar addu'o'i yadda aka saba dangance da matsalolin da muka sani na wannan annoba da take damun al'umma, wanda labari ya same mu cewa ta shigo wannan gari da muke ciki. Akwai bayan Allah wanda suka jarabtu da kamuwa da wannan cutar. Haka muna addu'a Allah ya ba su lafiya, Allah kuma ya sa wannan cutar ya zama kafara ne gare su. Muna addu'a ga wanda Allah bai jarabta da wannan cutar ba, Allah ya kare su, Allah ya kare mu baki ɗaya, Allah ya kare mu baki ɗaya, kuma Allah ya kare dukkanin ƙasashen musulmi, ya kare duniya baki ɗaya, ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Sannan kuma a ci gaba da kiyaye ƙa'idodi da dokoki wanda likitoci suka faɗa, wanda su ne ahlul zikir ta wannan ɓangare. Ƙa'idodi da suka faɗa irin wanke hannu da tsafta da wato nisantar cakuɗuwa da juna da sauran abubuwa duka, wannan riko ne da sababi. A ci gaba da wato aiki da waɗannan hanyoyi a matsayin riko da sababi, kuma a ci gaba da addu'o'i da tuba da istighfari da komawa ga Allah har zuwa lokacin da Allah zai yaye mana wannan. Allah ya yaye mana. Yan uwa wanda suke kwance da wannan cuta, muna addu'a Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗansu, Allah ya sa kuma ya zama kafara ne gare su. Muna cikin aya ta 219, faɗin Allah ta'ala: yas'alunaka anil khamri wal maisir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ya ce: yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al-'afwu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Wannan ayoyin mun dan fara magana a kansu a jiya lokaci yayi, wanda cikin abin da muka ji, mun ji waɗannan ayoyin sun biyo bayan ayoyin da suka yi bayani akan tadhiya da sadaukar da kai da bayar da rayuwa da malala dukiya don ɗaukaka addinin Allah. To kuma sai Allah ya koro waɗannan ayoyi guda biyu wanda suke ɗauke da tambayoyi guda uku da sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har muka ce idan har kaga ana cewa ana ƙididdiga tambayoyin da sahabbai suka yi wa manzon Allah, to wannan ya nuna cewa sahabbai ba sa yi wa manzon Allah yawan tambayoyi. Inda suna yawan tambayoyi, ba za a iya ƙididdige yawan adadin tambayoyin da suka yi a cikin Alkur'ani ba. Duka duka tambayoyin da sahabbai suka yi wa manzon Allah wanda suka zo Alkur'ani ba su wuce 12 zuwa 13 ba, domin an hore su cewa ya ayyuhal ladzina amanu La tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku masu imani, ku daina tambaya akan wasu abubuwan da in sun bayyana gare ku za su bakaita muku. Haka sai aka ja kunnen su game da yawan, wato rashin yawan yin tambayoyi. Sai ya zama suna da wannan ladabin, ba sa yawan yin tambaya sai neman ƙarin bayani cikin abubuwan da suka shige musu duhu, ko kuma wani abu da ya faru da mutum yana son ya san menene mafita. Amma bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai aka buɗe ƙofar tambaya. Haka sai tambaya ta zama wani mabuɗi ne na ilimi. Da Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Haka sai tambaya ta zama wani mabuɗin ilimi, domin an hana yin ta ne yawan yin ta a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka hana a yawaita yin tambaya saboda kar a kai ga yin tambayoyi na ta'annuti, ko kuma a riƙa yin tambayoyi akan abin da dole sai an yi bayani a kai, wanda kuma ta'iwa bayanin ya jefa su musulmai a cikin takura. To shi yasa sai aka sanya wannan doka. Amma bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi, kana da damar kai kowace irin tambaya, in dai ba tambaya bace ta kurewa, ko tambaya ce ta ta'annuti, ko tambaya ta kacici kacici irin wadda kaga mutum zai riƙa suke wa mutane, wadda ba ko an ba wa mutum amsar ta ba wani fa'ida zai samu ba, ko an ba wa mutum amsar wannan tambayar ba wani hukunci zai gina a kai ba, ba wani aiki zai gina a kai ba. To irin wannan tambayoyin duka ba su da fa'ida. Sai mutum ya samu ilimi, wato an samu uqdal ilmi, abin da malamai suke kira uqdul ilm, wato an samu ilimi wanda za a yi aiki da shi, sannan a dawo kuma a fara mulahil ilm. Akwai uqadil ilmi, akwai mulahil ilm. Uqadil ilmi shine ilimin da kake da buƙatar sa da zaka bauta wa Allah da shi, ilimin aqida da tauhidi da ilimin fiqh da sauransu. Amma ilimi irin na kacici kacici da sauransu, irin wannan tambayoyin zaka ga wanda ba su da wani fa'ida. Mutum zo ya tambaye ka wane ne, me sunan mahaifiyar Annabi Musa, ko me sunan baban Annabi Musa, ko me asalin sunan Fir'auna, an ce Fir'auna an tsago masa suna daga babansa da babansa ne, haka ne ko ba haka? Wannan kaga ba su da wani fa'ida irin waɗannan tambayoyi. Amma za ga su ne mutane suke yawaita yi, wanda ba sa daga cikin tambayoyi wanda ake buƙatar a yawaita yin irinsu. An gane wannan? Da haka da suka yi tambayoyin sai Allah ya ba su amsa da abin da zai wato zai warkar da zukatansu ya kuma gyara rayukansu. Allah ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambaye ka dangance da giya da kuma caca. Masu tambayar su ne muminai sahabbai, kuma suna tambaya ne game da hukunci, hukunci na shari'a, shin halal ne ko haram ne? Ba wai suna tambayar menene asalin giya ko kuma caca ba. Domin muka ce giya da caca abu ne sananne a wajen Larabawa a wancan lokaci, abubuwa ne ma da suke yin alfahari da su. Da haka giya da caca abu ne sanannu. Suna tambaya ne game da hukunci, ba game da zatin menene giya ko kuma caca ba. Mai yiwuwa sun yi tambayoyin daban-daban ne aka ba da amsa a lokaci guda, aka haɗe aka ce yas'alunaka anil khamri wal maisir. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in. Kaga ba a lokaci guda suka yi maganan ba, amma sai Allah ya haɗe su a guri guda, aka yi adafin ɗaya akan ɗaya kamar a lokaci guda suka faɗa. To ta'iwa nan ma haka ne, kuma ta'iwa lokaci guda ne suka yi tambaya, kamar wanda wasu dalilai suka nuna wasu sahabbai sun tambayi manzon Allah dangance da giya da caca, kamar da za mu zo mu gani nan gaba insha Allah. Don haka giya da caca a wajen Larabawa abu ne wanda suke tafiya tare, shi yasa ake haɗa su wajen haramci ma aka haɗa su tare, domin wato abubuwa ne guda biyu wanda suke tafiya tare kamar ɗan juma da ɗan jumai. Da inda kaga gidan giya to akwai wahala kaga babu mai gidan caca ko wani abu a kusa da wannan. To shi yasa hatta wajen haramtawa sai aka haɗa su tare aka haramta su. Abubuwa ne guda biyu abin ƙauna a wajen Larabawa, suna tsananin son giya da kuma ita kanta cacan, suna alfahari da ita. Shi yasa zaka ga yawa yawan waƙe-waƙen su ya ƙunshi waƙe-waƙe akan giya da caca da sauran abubuwa irin wannan. Imam al-Qurtubi ya hakaito wato wani baiti daga wani da ake kiransa Abu Muhjan. Abu Muhjan mawaƙi ne tun a lokacin jahiliya, kuma ya riski lokacin musulunci, wanda a tarihi dai an nuna ya musulunta, kuma lokacin da ya musulunta yana shan giyar, an sha masa haddi a kanta, wanda daga baya Allah ya shirye da shi ya tuba ya daina shan ta kafin ya mutu. To Qurtubi ya hakaito yana cewa yana yi wa kanwarsa, yar uwarsa wasiya, Yana ce mata iza ma mittu fadfinni ila jambi karmatin, ya ce tarwi idami ba'da mauti uruquha, ya ce wala tadfinanni bil falati fa innani akhafu iza ma mittu alla azuquha. Wai yana cewa wai idan ya mutu, yake cewa yar uwar tashi, idan na mutu ki binne ni a gefen bishiyar inabi, ki binne ni a gefen bishiyar inabi. Kun gane, domin bishiyar inabi da ita ce ake yin, wato shi inabin shine ake tsumawa ana yin giya da shi. To ki binne ni a gefen itanyar inabi, ya ce tarwi izami ba'da mauti uruquha, ya ce domin jijiyoyinta, saiwarta ta riƙa shayar da ni, yake ta riƙa shayar da kasusuwa na bayan mutuwata. Wato bayan kasusuwansa sun riddige, wannan saiwa din ta ita inabin za ta riƙa shayar da kasusuwansa giya, za su riƙa shayar da kasusuwansa giya. Yace wala tadfinanni bil falati, kada ki binne ni a dokar daji. Yace fa innani akhafu idza ma mitu alla azuquha, ya ce dan ina jin tsoron idan na mutu ba zan dandana ta ba, haka ki binne ni gefen ko sai wata ya riƙa shayar da shi. Wanda kuma wani yake hakaito, kamar da Kurdubi ya hakaito cewa bayan ya musulunta ya rasu a wani yanki, ya ambaci yankin namanta, wanda ya ce ya ga kuma itaciyar inabi guda uku suka fito akan kabarinsa. Itaciyar inabi har guda uku suka fito akan kabarinsa. To kaga wannan me yake nuna maka? Shakuwar su game da giya. Shi ko mutuwa ya ci abin ne shi a gefen itaciyar inabi don ta riƙa shayar da kasusuwansa wato giya din, don gudun kar ya zama bayan mutuwarsa ya daina shan giya. Sannan Ƙurɗubi yake cewa akwai wani ana kiransa Al'asha. An ruwaito lokacin da annabi yana Madina, to sai yi hijira yana son ya je Madina ya musulunta. Shi ma Al'asha din wani mawaki ne a lokacin jahiliya, wani mawaki ne. To shi ma ya riski musulunci, to sai ya so ya je ya musulunta gaban manzon Allah. To sai ya haɗu da wasu daga cikin mushrikai, suka ce ina zaka je? Yace zan je wajen Muhammadu in musulunta sallallahu alaihi wasallam. Yace zaka je ka musulunta, zai fasa ka ka rinka sallah. Yace wannan ba matsala, inda khidmatar rabbi wajiba. Yace yi wa Ubangiji hidima ai wajibi ne, wannan ba matsala. Suka ce bayan wannan fa zai riƙa sa ka ka riƙa fidda dukiyarka kana ba wa talakawa, kana kashe dukiyarka kana ba wa talakawa. Yace istina'ul ma'rufi wajibun. Yace ba matsala, shi ma ai irin wannan aikin alkhairi wajibi ne, ka aikata aikin alkhairi ga talaka ai wannan wajibi ne. Suka ce kuma zai hana ka zina, yana hana zina. Yace zina alfasha ne kuma mummunan abu ne, hankali ma yana kinsa. Yace kuma ni na tsufa ma ba ni da wannan buƙatar, zaka in dai dan zina ne ba matsala. Na huɗu suka ce kuma yana hana shan giya. Sai ce amma haza fala asbiru alaihi. Yace amma kaga ita wannan, ita ba zai iya haƙuri akan ta ba. Sai ya fasa, sai ya koma. Yace zan koma, ya ce in sha giya ta shekara guda. Yace zai sha giya ta shekara guda ya tatil, sannan sai ya dawo ya musulunta. Kuma ya tafi da yake baya da rabon musulunta, kafin ya isa gida ya faɗo daga taguwarsa, wuyan sai ya karye ya mutu. Kaga mai ya raba shi da musulunci? Giya. Saboda tsananin son da suke mata. Yasa Hassan bin Sabit, mun karanta baitinsa a jiya, a lokacin jahiliya, kasan sahabi ne wanda yake wa manzon Allah waƙa, yake cewa wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan ma yunahnihuna liqa'u. Yace mukan shata sai ta bar mu a matsayin sarakuna, sai ka riƙa jinka kamar wani sarki. Yace wa usdan, ta mai da mu kamar wasu zakuna wanda ba ma jin tsoron a taho a gama, in sun shata ba ta jin tsoron a yi aran gama. Haka suke yabanta. Wani shi ma yana cewa, yake cewa fa iza sharibtu fa innani rabbul khawarnaqi was sadiri. Yace wa iza sahautu fa innani rabbush shuwaihati wal ba'iri. Yace idan na sha giya sai in ji na zamo kamar wani, wato kamar wani ubangijin al-khawarnaq. Khawarnaq suka ce wani bene ne na wani sarki a Iraki, ko kuma ya zama majalisi ne na sarakuna inda suke zama suna cin abinci suna shan abin sha. Yace sai ji kamar ni ne shugaban wannan gurin gaba ɗaya. Yace wa iza sahautu, idan kuma giyan ta sake ni, fa innani rabbu shuwaihati wal ba'iri, sai in dawo ubangijin awaki da tumaki. Yawa, in ya shata ne yake jin sa kamar sarki, amma in ta sake shi sai ya dawo makiyayan awaki da tumaki, awaki da raƙuma. Shi ma an tara yake cewa Wa iza ma sakartu fa innani mustahlikun mali wa irdi, fa inni mustahlikun mali, ya ce wa irdi wafirun lam yutakallami. Yace idan na shata, fa innani mustahlikun mali, ta sai in ta ɗauka dukiyata ina bayarwa kyauta. In ya sha giya, shi kyauta take sa shi, sai ta kyauta, yana bayar da kyauta, yana ta ɗaukan dukiyansa. Yace wa irdi wafirun, sai mutunci na ya zama cikakke. Yace lam yukallami, ba wanda zai soki mutunci na, saboda shi in bai sha giya ba bai iya kyauta, amma ya sha giya sai ya ta rabawa. Kaga suna ganin tana sa su kyauta kenan. Shi ma wani ana kiransa Tarafa, yana cewa walaula salasatun hunna aishatil fata, ya ce wajaddika lam ahfil mata qama uwadi, ya ce fa min hunna sabqil azilati bi shurbatin kumaitin mata ma tu'la bil ma'i tusbidi. Yana cewa wai in ba dan wasu abubuwa guda uku ba, shi bai damu da rayuwarsa ba, ko ya mutu ko ya rayu shi duka ɗaya. Kawai yana son rayuwa ne dan abubuwa guda uku. Yace na farko shine kofin giya, giya da zai riga, wato kofin giya, wato zai riga mashaya giya shan giya da ake kiranta kumait. Akwai giya da ake kiranta kumait wadda ta yi jajawur har tana baki baki haka. Yace mata ma tu'la bil ma'i, lokacin da aka garwaya ta da ruwa, ce zai wato ya riga mutane su samu shi kofin farko ya sha. To wannan shi yana ɗaya daga cikin abubuwa guda uku wanda suka sa yake son ya ci gaba da rayuwa. In ba da haka ma da bai damu ba, bai damu da rayuwarsa ba. Ko da masu yi masa kuka sun tashi sun watse sun bar shi, shi wannan bai dame shi ba. To haka idan ka bibiyi littattafai nasu na waƙe-waƙensu na jahiliya, zaka ga duka cike suke da waƙe-waƙe akan abin da ya shafi giya. Wannan mai yake nunawa? Shakuwarsu da irin sanda da suke wa giya. To amma kuma duk da haka suka zo suna tambayar manzon Allah game da hukuncinta. Me dalilin tambayar? Me yasa suke tambaya? Muka ce dan su san hukuncin halacci ko haramci. Kuma me ya janyo sababin tambayar? Saboda duk mai hankali idan ya ga abin da yake rattabuwa akan giya da caca na abubuwa na abin cuta da suke biyo bayanta, wanda suke sabawa fitra, abubuwa na cuta, wato abubuwa na almadar, wato abubuwa na cutarwa da suke rattabuwa akan giya da caca, wanda ya sabawa fitra, ya sabawa lafiyayyen hankali, to ko makawa babu dole ya samu ishkali game da giya. Duk da suna shanta kuma suna tsananin ƙaunarta, amma kuma suna samun ishkali game da ita, saboda abin da take haifarwa na maye da ruɗin ƙwaƙwalwa da sauran abubuwa irin wannan. Shi yasa suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da hukuncinta, ba wai ma'anarta ba, domin ma'anar menene giya da caca abu ne sananne a wajensu. Shi yasa suka zo suna tambayar manzon Allah menene hukunci. Wannan kuma yana nuna kwaɗayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sanin hukuncin Allah subhanahu wataala a cikin dukkanin abin da suke aikatawa, hatta cikin abincinsu da abin shansu suna buƙatar su san menene hukuncin Allah. To haka ake so, bawa so ake komai ya zama kana aiki ne da shari'ar Allah, da hukuncin Allah, da dokar Allah kake aiki, ba da son zuciyarka ba. Shi yasa hatta ɓangaren abincin shi da abin shan su zaka suna zuwa suna tambayar manzo Allah sallallahu alaihi menene hukunci. Shi yasa suka zo suka tambaye shi ga dangance da hukuncin giya, al-khamr wal maisir. To lafazin al-khamr, asalin sunan kamar yadda yake abu ne sananne, ma'khuzun ne min sitr, wato an karɓo sunan ne daga sitirce abu. Sukan ce dakhala fulanun khamratun, wane ya shiga wato khamra, shine aikatin min al-ashjari multaffa fakhtaba fiha. Idan ya shiga cikin wani lambu wanda yake cike da 'ya'yan itace, ya ɓuya da ganyayyakinta aka daina ganinsa, sai a ce ya shiga khamra, wato wurin da ya lulluɓe shi ya sitirce shi aka daina ganinsa. Shi yasa mayafi da mata suke sawa, hijabi da mata suke sawa, ake kiransa da khimar, ake kiransa da suna khimarul mar'a, da hijabi da mace take sawa ta suturce kanta ta lulluɓe jikinta. To kaga duka an tsago musu suna ne daga nafsul madda, daga asalin suna guda wanda shine lullubewa guda, wato shine lullubewa. Sukan ce da Larabci khamar al'amru, ma'anansa ai khalatahu, ya cakuɗe al'amar, abin da ya cakuɗe garwaye cakule. Duka in ka duba zaka ga makomar su ɗaya ne, duka ma'khuzun ne min amaliyati sitr, ana karɓo wa'annan wato sunaye ne daga suturce abu. To daga nan ne ita ma giya aka samo mata suna, daga alhamru ne, sitircewa. To ita giya mai take sitircewa? Abin da take sitircewa shine hankali.
Giya takan sitirce hankalin mutum, ma'ana takan lulluɓe hankalin mutum kamar yadda mayafi yake lulluɓe jikin mace a daina ganinsa. To haka giya take lulluɓe hankalin mutum, ya daina masa aiki, ya daina amfani. Domin dukkan wanda yake shan giya to za ta ga hankalinsa yana ɓoyuwa daga tattare da shi. Duk wanda yake shan giya to yana rabuwa da hankalinsa, sai kaga ya zama bayi da hankali, da shi da dabba duka ɗai. Zai iya faɗawa kwata, zai iya fitsari, ya ci fitsarinsa, kamar yadda wani daga cikin magabata yake cewa wani ya sha giya yana fitsari, yana taro fitsarin, yana wanke fuska, sai yana cewa Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Da fitsari yana wanke fuskar sa yana Allahumma ja'alni minat tawwabin. To in ba giya me yake wannan? Mutum zai sha giya ya fada kwata ko ya yi ban haya, ya ɗauko ya ci ya sa a baki. Duka wannan giya ba abin da ba ta sa irin wannan, saboda ya rabu da hankalinsa, ya zamo da shi da dabba duka ɗaya, kai har ma gara dabba da shi. Wannan ya nuna cewa ashe hankali babban ni'ima ce. Shi yasa Allah baya so idan yi wa ɗan adam wannan ni'ima, Allah ya karrama ka da hankali, sannan ka zo ka aikata wani abin da zai suturce maka wannan hankalin. Hankalin ni'ima ce Allah ya baka, da ita ce kai kake bambance abin da yake daidai da ba daidai ba, da shi kake bambance abu mai haɗari da mara haɗari, da abin da yake ya dace da abin da bai dace ba. Da wannan hankalin ne ɗan adam ya zamo khalifan Allah a ban ƙasa. In ba don wannan hankalin ba, baka cancanci zama khalifa ba. Dalilin hankali ne Allah ya mai da ɗan adam ya zama shine khalifansa a ban ƙasa. Don haka hankalin da yake da wannan tasiri kuma shine gurin da ake kallafa shari'a. Yana daga cikin wato manatu taklif, abinda ake rataye shari'a da shi. Wanda bai da hankali shari'a ma bata hau kansa ba. Kaga yana da matuƙar amfani kuma ba karaman ni'ima bace. To bai dace ba ga wannan wanda Allah ya masa wannan ni'imar ya sha wani abin da zai lulluɓe masa wannan ni'imar, ya dawo mara hankali. Domin dukkan wanda ya aikata hakan to kamar ya mayar da ni'imar da Allah ya masa ne, kamar ya ci ni'imar da Allah kai min bana so. Kaga wannan kuma wauta ce, wauta ce. Gara ma wanda Allah bai ba wa hankalin kwata-kwata ba, ita ce akuya. Ita akuya da Allah bai bata hankalin ba kwata-kwata, kaga gara ita da wanda Allah ya bashi hankalin ya ce baya so. An gane? Da wanda aka ba ya ce baya so, da wanda ba a bashi kwata-kwata ba, wanne ya fi wauta? Kaga wanda aka ba ya ce baya so shine ya fi zama butulu, ya fi butulci. Wannan kuma ba ƙaramin wauta ba ne. To wannan dalilin shi yasa aka haramta giya. Amma da aka tashi haramta ta, sai aka haramta ta wato mataki-mataki, saboda shaƙuwarsu da ita da kuma irin yadda suke kallanta a matsayin shine abin jin daɗinsu, shine abin morewarsu, shine abin da yake fidda musu damuwa, irin tasirin da suke bata. Da aka tashi haramta ta, sai ba a haramta ta lokaci guda ba, sai aka yi amfani da wani salo wajen haramta ta, sai aka bi mataki-mataki. Giya an haramta ta ne a Madina. Lokacin da ake Makka duka ba a haramta giya ba, har aka zo Madina. Madina ma yana irin da ruwayoyi suke nunawa bayan gazwatu al-Ahzab ne ko Banu Quraiza aka haramta ta. Don haka an haramta ta ne a Madina, kuma su a lokacin suna yin ta ne da zuma da kuma zabib, wato busasshen inabi a tsuma shi, ko kuma dabino ko sha'ir, a yi shi da sha'ir alkama ko kuma sha'ir ko alkama da inabi da sauran abubuwa irin wannan, da shi suke giya a wancan lokaci. To wannan da shi suke haɗawa suna giya. To da Allah ya tashi haramta ta, sai aka saukar da ayoyi har guda huɗu, mataki mataki, ana bi mataki mataki har aka zo lokacin da aka haramta ta haramci na gaba ɗaya. Dalili kuma saboda sun saba da ita, dan a cire su bitadarruj daga abin da suka saba da shi zuwa ga hukuncin shari'a na ƙarshe. To sai aka bi mataki-mataki. Ayan farko da aka saukar wadda ta yi magana akan giya ba ta fito fili ta soki giya ba, sai dai ta yi mata wato shagube, an yi mata shagube a cikin suratu Nahli aya ta 16 zuwa aya ta, wato suratu Nahli aya ta 67, ita sura ta 16 aya ta 67. Allah ta'ala yake cewa: wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. Allah ta'ala ce wa min thamaratin nakhili, yana bayyana wa wato muminai irin ni'imar da ya musu, ko yana bayyana mutanen duniya irin ni'imar da ya musu. To a ciki sai ya ce wa min samaratin nakhili, daga wato 'ya'yan itacen dabino, wal a'nabi, da 'ya'yan itacen inabi, ya ce tattakhizuna minhu sakran, Kuna riƙar abin maye daga shi, ma'ana abin da kuke tsimawa kuna yin giya da shi. Sai ce kuma wa rizqan hasana, da kuma arziki mai kyau. Inna fi zalika la ayatan liqaumin yaqilun. Lalle a cikin wannan akwai aya ga mutane masu hankali. A nan idan ka lura sai aka sifata inabi da dabino wanda mutum zai yi amfani da shi ya ci nunanne, ya ci ya yi amfani ko ya saida, sai Allah ya kira shi da suna hasan, wa rizqan hasana. Amma ita sakar maye din ba ambace shi da cewa hasan ba ne. Kun gane? Sai aka ce wa min samaratin nakhili wal anabi tattakhizuna minhu sakra. Kaga nan ba a ce sakaran hasanan ba, amma wa rizqan hasana, da kuma arziki mai kyau. Arzikin wanda in ka riƙe ta a matsayin abinci, a matsayin abin da za ka yi sana'a da shi da sauransu, an kira shi hasana. Amma in ka riƙe shi abin maye, ba a ce komai ba, amma dai ba a ce masa hasana ba. To tun daga nan kaga kenan za a jefa wa mutum wani abu na tuhuma game da giya. Kuma an nuna akwai bambanci tsakanin wanda ya riƙe wa'annan abubuwa a matsayin maye da wanda ya riƙe su a matsayin arziki, suna da bambanci. Wanda ya riƙe su a matsayin arziki to zai samu arziki mai kyau, amma in ka riƙe su a matsayin abin maye to ba hasana ba kenan. To sai aka bar su a haka. To tafiya tana tafiya, sai wasu daga cikin sahabbai, kamar yadda Bagawi ya kawo wannan a farko farkon tafsirinsa, Alwahidi a Asbabun Nuzul, ya ce Sayyidina Umar da Mu'az bin Jabal da wasu daga cikin al'ansar mutanen Madina, su ne suka tashi suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa: aftina fil khamri wal maisir, ka ba mu fatawa game da giya da caca, me hukuncin su? Fa innahuma mushibatun lil aql wa muslibatun lil mal. Domin su biyun abubuwa ne da suke tafiyar da hankali, ma'ana giya kenan. Giya tana tafiyar da hankali, ita kuma caca tana tafiyar da dukiya. Sai ka yi caca a cinye gidanka, a cinye gonarka, a cinye, kaga duk suna kawo wannan. To ka ba mu fatawa game da su, menene hukuncin su? Yace fa anzalallahu ta'ala hazihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar da muke kanta: yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. To wannan sai ya zamo kamar muqaddima ce, shimfiɗa ce ta shirin haramta giya. Domin ita wannan ayar bata zo ƙarara ta haramta giya ba, bata ce giya haramun bace, amma ta ce fihi ma ismun kabirun, wato an gane ko, suna da zunubi mai girma, wa manafi'u lin-nasi, da wani dan amfani ga mutane, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, sai dai zunubin su yafi amfanin su girma. Kaga ba a ce haramun ba ne, amma duk mai hankali zai daina shanta. Don abin da aka ce amfaninsa, cutarsa yafi amfaninsa yawa, in kana da hankali zaka guje shi, ko ba a ce maka haramun ba ne. Yasa a lokacin aka samu adadi mai yawa suka daina shan giya. Amma da yake ba a fito yan qat'an yanki an ce haramun bace, wasu sun ci gaba da sha. Shi yasa Sayyidina Umar sai ya ci gaba da roƙon Allah, yana cewa: Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Allah ka bayyana mana dangane da giya bayani mai warkarwa, bayani mai warkarwa game da giya, kamar da Abu Dauda ya rawaito da sauran malamai. To bayan wannan sai sahabin na Abdurrahman bin Auf sai ya kira mutane gidansa a ci abinci. Da aka zo gidan shi aka ci abinci, sai kuma aka kawo giya aka sha, aka yi mankas. To da aka sha giya sai lokacin sallah yayi, sai suka gabatar da ɗaya daga cikinsu ya musu sallah. Da ya ɗauki sura sai ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna, karanta qul ya ayyuhal kafiruna, sai ya ce: a'budu ma ta'budun, ya ku kafirai zan bautawa abin da kuke bautawa, saboda giya. An gane? To yanzu sai kaga giyar ta sa an faɗi wani abu wanda ba daidai ba, ce zaka bautawa abin da kafirai suke bautawa. Kaga wannan ba ƙaramin abin nan ba ne, ba ƙaramin haɗari ba ne ba. To wannan shi yasa sai aka hana shan giya lokacin sallah, sai aka sa doka ta cewa a daina shan giya lokacin sallah, kar ka yi sallah kana maye. Dole in har za ka yi sallah to sai in baka cikin giya. To kuma an san irin muhimmancin da suke bawa sallah, domin a lokacin sun san matsayin sallah, sun san matsayin sallah da irin muhimmancin da suke bata, sun san matsayin sallah, ba sa wasa da ita. To an ce kuma kar ka sha ta, kar ka yi sallah kana maye. Kenan yanzu dole ka haƙura da giya sai lokacin da salloli suka wuce. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku masu imani, kar ku kusanci sallah kuna masu maye har sai kun san me kuke cewa, ma'ana har sai idan ta sake ku.
To yanzu kaga dole ya kasance ba za ka sha giya ba sai lokacin da aka gama salloli, sai bayan isha'i. Idan bayan isha'i yayi, kaga in ka sha giya kafin safe ta sake ka. Kuma tunda an yi sallar isha'i da an yi kwantawa za a yi, kaga ba za ka je ka zage wani ba, ba za ka je ka, shikenan sai bacci, kafin safe ta sake ka. Bayan asuba kuma mutum zai iya sha kafin azahar ta sake shi, daga nan kuma shikenan. Alhali da koyaushe ta zama abin sha, a sha da safe, a sha da rana, a sha da mare, amma yanzu an yi musu doka ba a shan ta lokacin sallah. To amma duk da haka dai ba a haramta gaba ɗaya ba. Sayyidina Umar dai ya ci gaba da addu'a, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Allah ka bayyana mana dangane da giya bayani mai warkarwa. To sai Allah ta'ala ya saukar da ayar da ta haramta giya haramci yankakke tare da bayanin sababin haramta ta din. Ayar da ta zo a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 90 zuwa aya ta 91, da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن الذكر وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku sani lalle ita giya da caca da kibau da kuke ƙuri'a na neman sa'a, an sabu gumaka, wal azlam da kibau, kibiyoyi da suke ƙuri'a da su na neman sa'a, dukkaninsu ya ce rijisun min amal shaitan, ƙazanta ne daga aikin shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance su idan kuna son ku rabauta, ko ku nisance su domin ku rabauta. Ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, nan ana son a bayyana sababin haramcin su. Aka ce kadai shaitan yana son, wato yana nufin ya jefa gaba da kiyayya a tsakaninku ne, fil khamri wal maisir, a cikin al'amarin giya da kuma caca. Yayin sha giya dole za a yi ta zage-zage, dole za a yi ta abin nan cin mutunci da sauransu. Haka caca, ka cinye mutum, gobe an dawo ka cinye masa gonansa, dole ya zama abokin gabarka. Wa yasuddakum anil dhikri, sannan ya toshe ku daga ambaton Allah. Ya zauna ana caca, ina maganan tafiya sallah? Ya an sha giya kuma ina maganan sallah? Babu hankali. Wa anis salati, ya toshe ku daga ambaton Allah, ba zikiri ba ambaton Allah. Wa anis sala, ya kange ku daga sallah. Yace fa hal antum muntahun, shin ko ku kun hanu? Lokacin da aka karanta wa Sayyidina Umar wannan ayar, yace intahaina intahaina, yace mun hanu mun hanu. To da wannan ayar aka haramta giya haramci wanda yake yankakke. To idan ka duba mawqihin sahabbai dangance da wannan haramcin, game da abin da suke tsananin so, suke tsananin ƙauna, wanda shine giya da caca, zaka ga lokacin da aka haramta su ba su yi wata wata ba, suka yi gaggawa wajen yin da'a da biyayya ga umarnin Allah da kuma haninsa. Suka guji wa'innan abubuwa da Allah ya haramta. Daga cikinsu akwai wanda a lokacin da haramcin giya, labarin haramcin giya ya same su, giyar haka suka yi ta tattalar da ita, ana ɗauko tulunanta ana fasawa a titunan Madina. Suka yi ta fasa kwanonin giya don su yi biyayya ga wannan umarni na Allah. Anas bin Malik yake cewa muna gidan Abu Talha, shi ma ya yi gayyata, an zo ana cin abinci, yace ni nake raba giyar ma, ya ji Anas, tunda ka san mijin mahaifiyarsa ne, kaga a gidansu ne kenan, shi yake raba giyar ma, yana raba wa mutane. Sai wani ya zo sai karanta musu wannan ayar ta haramcin giya. Ana karantawa sai Talha ya ce masa ɗauke ta ka fita ka zubar da ita. Haka aka ɗauki giyar aka je aka tuttular da ita. Mutane duk wanda ya samu labari tulunan gefe, ya ce sai da titunan Madina suka yi ta gudana da giya, giya ta yi ta gudu akan titi. Kaga wannan ya nuna suna yawan shanta, suna shanta da yawa. Har ma yake cewa ba a taɓa haramta wa Larabawa wani abu da ya tsanani da suke tsananin ƙauna, wani abu da yake mai tsanani akan su kamar giya. Amma kuma ba su yi wata wata ba wajen amsa umarnin Allah a lokacin da ya ba su wannan umarni, ko kuma hanin Allah a lokacin da ya hane su dangance da shan giya da ita kanta caca. To haka za mu ga ƙarfin imani da Allah ya dasa a cikin zukatan sahabbai, ƙarfin imani da musulunci ya dasa a cikin zukatan mabiya addinin musulunci. Kuma ta wace hanya aka dasa musu wannan imanin? An tariqi ta'alimihi as-samiya, ta hanyar karantarwa ta musulunci wadda take ingantacciya lafiyayya, ta hanyar tarbiyya da musulunci ya yi wa sahabbai, tarbiyya wadda take ingantacciya, wadda ta rinjayar da abin da suke so, abin da zukatansu suke so akan abin da ɗabi'a ta saba da shi.
Suka rinjayar da, wato wadda wannan karantarwar ta rinjayi abin da zukatansu suke so suka saba da shi, amma wannan karantarwar ta addinin Musulunci ta rinjayi wannan. Ba wai ba sa son giyar ba ne, suna son ta, sun shaku da ita, amma lokaci guda suka barta. In wani ne yau ya saba da shan taba, ya ka ce wai ya tuba, sai ya zo shi ba zai iya tuba ba, sai ya je an yi mishi magani ko sai an bashi wani abu wanda zai, babu imani ne, babu imani. Ka ce kai ba za ka iya denawa ba, ko mutum yana shan giya yana sai ya daina amma ba zai iya denawa ba, babu ƙarfin imani ne a zuciya. Su kalli yadda suka shaƙu da ita, amma a lokaci guda da aka haramta ta suka nisance ta, suka zaɓi imani, suka zaɓi umarnin Allah da hanin Allah, suka bi hanin Allah, suka fifita shi akan abin da zukatansu suke so. To wannan shine tasirin koyarwa Alkur'ani da Sunna. Idan ka ji ana cewa a koya wa mutane Alkur'ani da Sunna, to wannan shine tasirinsu. A hana maka abu ka daina shi ba tare da an zo an yaƙe ka ko da takobi, ko an zo an kama ka an kulle ka ko an azabtar da kai ba. Kalli yadda aka haramta musu giya bit tadarrush, aka bi mataki mataki mataki, ana zare musu santa, ana rage musu abin nan ɗinta, har aka zo aka haramta ta. Kuma an haramta ta ne da hal antum muntahun, shin kun hannu? Me suka ce? Suka ce mun hannu. Ba kama su aka yi aka kulle ba, ba kashe su ba, wato yakar su aka yi ba, ba harbin su aka yi ta yi ba, ba wani abu aka yi musu ba. A kawai an hana su shanta ne, an haramta musu shanta ne, kuma suka daina da wato ainihin cewa fa hal antum muntahun, hal antum, shin kun hannu? Kuma suka ce sun hannu a lokaci guda. Shi yasa abubuwa na dangin kayan maye wanda hukuma suke faɗa da shi a yau, kayan maye ɗin nan da matasa suke sha, wanda yake gurɓata musu tunani, yana sa suna aikata ta'addanci da abubuwan da bai dace ba, da hukuma suke yaƙi da shi. Idan har ana son a raba matasa da shan wa'innan kayan maya, ba ta hanyar wa a yi ta musalsalat, a yi wani wasan kwaikwayo ana nuna haɗarin kayan maye, ba wannan ba ne zai sa su daina. Ko kuma a ce a yi amfani da ƙarfi, ko a yi amfani da bindiga, ko a yi amfani da jami'ai in an kama mutum yana sai da kayan maye ko ya ɗauko ƙwayoyi a sa shi kason shekara 10 kaza, wannan duka bai hanawa. Lokacin da ake ɗaukar wannan matakin kuma zaka ga lokacin ne kayan mayen suke ƙara tsada, lokacin da suke me suke ƙara tsada. Taramol ɗin nan a da lokacin da muka san shi guda biyu $5 ake sai da shi, guda biyu $5, har ya kai ɗaya $5 taramol ɗin nan. To yanzu taramol guda ɗaya za ka saye shi $60 ko $100 guda ɗaya. Da haka wanda ya sha shan guda
Akwai inda yake irin wajajen dajin na har jikka.
Har guda ɗaya akwai inda yake har jika, kaji taramol guda ɗaya jika. To da haka idan ka samo shi ka ɗan ciko abin nan, ka samo ko da kilo 10 ne nashi, ka ɗan shigo da shi, ba ƙananan kuɗi ba ne ba. To kaga lokacin da ake hana su lokacin ne suke tsada. Lokacin da aka bar shi gashi nan ko ina ana saida dala biyar biyar yake. Dama irin wani abubuwa lokacin da ake ƙoƙarin hana su da ƙarfi, to a lokacin zaka kuma lokacin da suke ƙara tsada, ko lokacin da ake ta ƙoƙarin shigo da su, wanda ake hanawa ma din ganin suke lokacin ne suke ganin suke shan shi ma wayewa ne, tunda an hana to bari ka sha ka nuna ka iya, bari ka sha ka nuna abin nan din, ka nuna cewa kai ba isa a hana ka ba. Idan har ana son a hana wa matasa ta'ammuli da kayan maye, za a ci nasarar yin wannan ne ta hanyar dasa imani da takawa a cikin zukatansu. A duk lokacin da aka dasa imani da takawa da tsoron Allah a cikin zukatansu, a lokacin ne za su daina, da kansu za su daina, ba sai an yaƙe su ba. Masu sayarwa ma ba sai an yaƙe su ba. A dasa dai imani, a bari malamai su yi aikinsu, a daina hanawa malamai na Allah, a bari su yi aikinsu na karantar da al'umma, na koyar da al'umma addinin Musulunci, a wayewa mutane kai, a dasa musu imani da matsayin Allah da matsayin manzansa, da laifin wa'annan abubuwa da irin makomar da suke kai mutum a duniya da lahira. Malamai su karantar da mutane, a dasa imani da tsoron Allah a cikin zukata. Da fa hal antum muntahun ya isa mutane su dina, ko hannu za su ce mun hannu. Amma in ba haka ba, a yi amfani da kowane irin wasila ba za su daina ba. Da haka za ka ga yanzu ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi ci gaba da karuwa yake a duniya, ci gaba da karuwa yake. Sai ka ji ana faɗin adadi na miliyoyin mutanen da suke mutuwa saboda ta dalilin shan kayan maye, kuma ana ta ance, kuma ana ta yaƙi da shi, amma kuma ƙara abin ƙara ƙara ruruwa yake. Jamhurin malamai Sun tafi akan cewa kalmar alhamru da aka ce yas'alunaka anil khamri, kalmar alhamru ɗin nan suka ce tana kunsar dukkanin wani abin da mutum zai sha ya sa shi maye, kuma menene ya zama alkhamr. Sawa'un wani ji ne mutum zai sha da aka yi shi da inabi, wato wani giya wadda aka yi ta ruwa da zaka sha wanda aka yi da inabi zai sa ka maye, ko da sha'ir aka yi ta, ko da dabino, ko ma da me aka yi ta, wannan duka matsayin su ɗaya a wajen haramci. Kun gane wannan? Sawa'un ya kaɗan ne ko da yawa, duka dai haramun ne. A lokacin da ka sha shi ya sa kamaye ko bai sa kamaye ba, shi ma dai duka dai haramun ne. Ko kurɓa ka yi haram. Kai wani malami yake cewa ko allura ka sa cikin kwalbar giya, allura ka cire ka jefa cikin kwanon ruwa ka sha, ka sha giya. Ka sha giya kuma zunubin ka ɗaya da wanda ya sha kwalba guda. Yasa Bahaushe yake cewa in zaka sha giya ka sha ta dubu, dan ko lasa ka yi zunubin ka ɗaya da wanda ya kurɓa, ko lasa ka yi zunubin ka ɗaya da wanda ya sha kazai guda. Da haka kaga ita ko kaka ta sa kamaye ko bata sa kamaye, kaɗan ka sha, kurɓa kai, tittila kai ka sha ka ƙoshi, duka dai haramun ne, duka laifi ne. Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi akai. Ta sa kamaye ko bata sa kamaye ba, duka dai ka aikata haramun. Dalilansu kuwa shine abin da Imam Muslim ya rawaito daga Ibn Umar. Imam Muslim ya fitar da hadisin daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yana cewa kullu muskirin khamr, dukkan wani abin da yake sa maye giya ne. Wannan magana manzo Allah ce. Wa kullu muskirin haramun, kuma dukkan abin da yake sa maye haram ne. Kun gane wannan? Ai ƙwaya tana sa maye, wiwi yana sa maye, kokin tana sa maye, taramul yana sa maye, duk abin da yake sa maye manzo Allah ya ce giya ne, kuma duk abin da yake sa maye haramun ne. Yace wa man shariba al-khamra fi dunya wa mata wa huwa mudminuha lam yatub, wa huwa mudminuha lam yatub minha lam yashrabha fil akhirah. Annabi ya ce dukkan wanda ya sha giya a nan duniya kuma har ya mutu yana mai dawwama cikin shanta bai tuba ba, to ba zai sha ta a lahira ba, ba zai sha ta a lahira. Kaga wannan ma barazana ne. An ce a cikin aljanna akwai koramu na giya ko, to shi ba zai sha ba, za a haramta mashi shanta. To wannan shine dalilin su na farko, hadisi cikin Muslim. Sannan dalilin su na biyu, ko kuma yana daga cikin dalilan su, suka ce idan ka duba asalin kalmar da aka tsago giya, aka yi wa giya suna da ita, shine kalmar khamr. Me yasa aka kira ta da suna al-khamr? Mun ta'arifi, mun faɗe shi a baya ko? Li mukhamaratiha al-aql, saboda tana lulluɓe hankali. Tana lulluɓe hankali ta sitirce shi. Fa kullu ma khamara al-aql, ma khamara al-aqla min al-ashruba wajaba an yutlaqa alayhi lafz al-khamr. Dukkan abin da ya lulluɓe hankali na dangin abin sha, ko kurɓa kai, ko zuƙa kai, ko shaƙa kai, ko zuƙa kai, ko kurɓa kai, ko ta wace hanya kai amfa, ko haɗiya kai, in dai har ya sa kamaye, me sunansa? Sunansa giya. Za a yi masa itlaƙin lafazin giya, sawa'un da inabi aka yi shi ko da wani abu ba inabi ba. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Mun gane wannan? Dan haka duk wayannan ƙwayoyin da ake sha masu sa maye da sauransu duka suna cikin wannan. Al-Ahnaf, mazhabar Abu Hanifa, wanda an samu wasu daga cikin malamai sun yi musu muwafaka, kamar Ibrahim an-Nakhai da Sufyan ath-Thauri da Ibn Abi Layla, duka an ce sun tafi akan cewa kalmar al-khamr ba a itlaqin ta illa ala sharab al-muski min asir al-inabi faqat, min asir al-inabi faqat. Ba a itlaqin kalmar giya sai ga abin sha wanda yake sa maye wanda aka yi shi daga inabi kadai. Giyar da aka yi da inabi wadda take sa maye, an gane ko? Abin wato kayan sa maye wanda aka yi shi da inabi shi ake cewa giya, shi ake kira alkhamr. Suka ce amma abin da yake sa maye na abin da aka yi shi ba da inabi ba, kamar giyar da aka yi ta da dabino ko sha'ir, so suka ce wannan ba a kiranta alkhamru, sai da a kira ta annabizu, sai da a kira ta nabiz. Su ce wannan nabiz ake ce mata. To ƙarƙashin wannan kuma sai suka gina hukunci akan cewa to abin da aka haramta kaɗan ɗinsa da da yawansa, ko kurɓa kai haramun ne, ko ya sa kamaye ko bai sa kamaye ba haramun ne. Ya ce to shine alhamru ɗin, giyar da aka yi ta da inabi. Suka ce amma nabiz Shi yakan kasance haram ne idan ya sa ka maye, amma in ka sha ɗan kaɗan in bai sa ka maye ba, suka ce wannan ba haramun ba ne. To wannan shine abin da Imamu Abu Hanifa ya tafi a kai, wanda daga cikin almajiransa ma ba su goya masa baya ba. Akwai Muhammad bin Hassan ya saba masa, yana tare da jumhur. Sannan malamai sun yi raddi irin su Ibn al-Arabi da sauran malamai da yawa. In ka duba tafsirin Alusi, duka sun kawo maganganu da raddin da malamai suka yi ma wannan fa'inta ta Abu Hanifa. Da haka malaman ilimi sun rinjayar, jumhurin malamai sun rinjayar da cewa wannan magana ta Abu Hanifa magana ce mai rauni. Kalmar giya ta ƙunshi duk abin da yake sa maye, ko da ƙwaya ce. Wannan kuma shine magana wadda take tabbatacciya. Shi yasa giya gaba ɗayanta haramun ne, dangin abubuwan da suke sa maye gaba ɗayansu haramun ne. Sai dai su abubuwan da suke sa maye wanda ake kira al-mukhaddirat na zamanin mu a yanzu, ƙwaya kenan, ƙwayoyi haka ake, miyagun ƙwayoyi, su haɗarin su ma yafi na giya. An gane ko? Haɗarin su ma yafi na giya, domin su suna ma sa hauka ƙarshe. Dukkan mutumin da yake ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi, ƙarshen ta zai zama mahaukaci gaba ɗaya. Amma in dai giya ce mutum yake sha, iyakaci in ya sha ta raba shi da hankalinsa, amma in ta sake shi shikenan. Ba giya ba ta haukata mutum gaba ɗaya, sai dai ta sa masa wani rashin lafiyan da zai iya hallaka shi, amma ba dai ta haukata shi duka ba. Amma su wa'annan kayan mayan gaba ɗaya suke haukata mutum ya zama mahaukaci, mahaukaci na ƙarshe. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa abin da ya kamata hukuncin wa'annan miyagun ƙwayoyin ya zama ya fi tsanani akan hukuncin giya. Haka ya kamata hukuncin su ya zama ya fi tsanani akan giya. Sannan kuma suka ce yana kamata ya kasance hukuncin in za a zartar, a zartar akan mai sayarwa da mai sha. Yanzu in ka duba a hukumomi dokar su, a dokar hukuma, ita dai giya a dokar hukuma ba haramun bace ba. Za ka iya sai da giya, ka buɗe gidan giya, ka yi lasisi, ka yi komai, ba laifi ba ne ba. Haka ne? Hatta nan garin akwai gidajen gidan giya, suna nan, suna biyan kuɗi, suna biyan haraji. An gane? Idan ba kuka ce za ku yi komisiyon naku na ma'aikata ku hana giya, to wasu ba za su jefa muku ƙuri'a ba. Ke ba za su jefa muku ƙuri'a ba. Me yasa? Saboda za ku hana giya idan kun samu wannan shugabanci na komisiyon. To za wani kawai zai hito ya ce shi baya ma zaɓe, bai zaɓe in za a yi zaɓen, amma shi saboda an ce suwa ne za su hana giya, saboda haka ya hito don ya zaɓa ma waɗancan don a kada suwa ne. Shi so yake a bari saboda ai yancin su ne, su masu sha ai yancin su ne. Kaga da wannan kalma ta yanci da muka yi bayani a baya, da ita aka yi amfani wajen halatta giya. Amma su miyagun ƙwayoyi hukuma sun yarda cewa haramun ne, kuma suna daga cikin abubuwa da hukuma suke yaƙi da su. An gane? To amma in an tashi zartar da hukunci, sai a zartar da hukunci akan masu sayarwa. Shine matsalar da aka samu, ba a zartar da hukunci akan masu sha. Idan an kama ka kana shan miyagun ƙwayoyi, ƙwayoyi sun haukata ka, to ba wani hukunci da za a zartar maka. Inna ma dai a kama ka a je, in ma ka haukace, a kai ka gidan mahaukata. Wasu ƙasashe ma har an tanadi gidan kula da irin wa'annan wanda mayagun ƙwayoyi suke ruɗa musu hankali, sai a kai su a killace su, ana ba su kulawa ta musamman, ko su warke ko kar su warke, gwamnati yana kulawa da su. Don haka dokar kawai tana aiki ne akan masu saidawa galibi. Su masu sha dai na ga dan kama su, a dan abin nan ɗinsu, a dan sa su, an yayi fatiri aka kama su, bai wuce kwana 2 an sake su, ko a karɓi wani abu a hannunsu a yi belin su. Amma in an kama mai sayarwa, zaka ga shi ake hukuntawa. Akwai wanda zaka ai mishi hukuncin shekara 15 a gidan yari sakamakon an kama shi da miyagun ƙwayoyi. Ana samun wannan. Aga dokar su tana tsananta ne akan masu sayarwa, wanda a shari'ance ba haka ba ne. Ita shari'a ta a hukunta mai sayarwa, a hukunta mai sha. Gaba ɗaya ma ta tsine musu albarka. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Abu Dauda ya fitar da shi da sauran malaman hadisi daga Abdullahi dan Umar, manzon Allah yana cewa la'ana Allahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa ba'i'aha wa mubta'aha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal mahmulata ilai. Yace Allah ya la'anci giya, ita giya tsinanniya ce, Allah ya tsine mata albarka, in ji manzon Allah. Allah ya tsine wa giya, wa sharibaha, Allah ya tsine wa mashayin giya, wa saqiyaha, Allah ya tsine wa wanda yake shayar da ita, wanda yake ya kai maka irin masu ma'aikatan otal kinnan, in ka ce kana so ta zo ta kawo maka, ta buɗe maka, ita ma Allah ya tsine mata albarka, ita ma tsinanniya ce. Yace wa ba'i'aha, da mai saida ta, kaga an sa hadda shi, mai saida ta shi ma tsinanne ne.
Wa mubta'aha, da mai sayanta, wanda zai je ya saya, shi ma tsinanne ne. Wa asiraha, wanda zai matsa ta, masu tatsa ta, mana masu kamfanin da yake sana'anta ta, shi ma Allah ya tsine masa albarka. Wa mu'tasiraha, da wanda aka tatso masa ita, shi ma yana cikin tsinuwa. Wa hamilaha, da wanda ya dakwanta da motar sai ya ɗauko ya kawo, in ko wanda ya dakwanta ya sauke ta ko ya ɗora kan mota, shi ma Allah ya tsine masa albarka. Wal mahmulata ilaihi, da wanda aka yi dakwanta aka kawo masa, shi ma Allah ya tsine masa albarka. In banda giya ba wadda ta samu wannan tsine tsinen, ita kaɗai ce ta samu wa'annan. Duk wanda ya alaka da ita, duk wanda ya alaka da giya, to ya shiga cikin tsinuwa. To kaga da Allah ya tashi buga hukuncin, sai ya buga hukuncin akan wa? Akan mai sha da mai sayarwa da kowa da kowa. Da haka ba daidai ba ne a ce a rabe hukuncin kawai zai takaita ne akan masu sayarwa, su masu sha ba wani hukunci na a zo a gani da aka yi tanadi a kansu. Wannan ba daidai ba ne ba. Da haka gaba ɗaya kamata a yi musu hukunci. Malamai suna ce ayan tashi yin hukuncin ma a fifita na wanda yake sayarwa akan wanda yake sha. A kowa a yi masa hukunci gwargwadon laifinsa, domin hukuncin da shari'a ta tanadar mata shine haddi na bulala. Wasu ma malamai suna cewa ba haddi ba ne, ta'aziri ne. Duka domin inda suka ce inda haddi ne, haddi ba a karawa ba a ragewa. Yanzu haddin zina a yi maka bulala 100 in kai saurayi ne, in mai aure ne a jefe shi, shine mai shine haddin zina. Haka ne, wannan shine haddin zina. In saurayi ne a masa bulala, in mai aure ne a jefe shi har ya mutu. To ana iya cewa a rage haddin nan na bulala, saurayi a yi masa 50 ko a yi masa 30 a bar sauran? Bai yiwa, tunda shi haddin zina haddi ne. Amma ita giya a lokacin sahabbai, Sayyidina Umar tare da shawaran sahabbai ya mai da bulala din 80. Da 40 ake yi a lokacin Annabi, a lokacin sa ya mai da su suka koma 80. Saboda ya tambayi su Abdurrahman bin Auf menene ƙarshen yawan bulala na haddi, suka ce masa haddin kazafi bulala 80. Ya ce to za mu mai da bulalar shan giya ta koma 80, saboda ya ga mutane suna yawan shan giya, a kawo mutum a yi masa bulala, gobe a sake maido shi, to a maida su 80, in mutum ya ji jiki gobe ba zai sha ba. Kuma sahabbai suka yadda. Ashe inda sun fahimce shi a matsayin, kamar da Usaimin yake cewa a cikin Sharhul Mumti, yake cewa inda sun fahimce shi a matsayin haddi, ba wanda ya sai ƙara haddi ko ya rage. Amma da yake sun fahimce shi ne a matsayin ta'aziri, shi yasa suka yadda a ƙara a maida shi 80. Shi yasa har yanzu alkali zai yi wa mutum bulala ne da gwargwadon abin da ya cancance shi. In an ga ya kamata ma a yi maka bulala 150, ana iya yi maka a babi na ta'aziri, tunda ta'aziri ne. Akwai mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal wanda su suna ganin ta'aziri bai wuce bulala 10, amma wannan magana ce mai rauni, malamai ba su goya mata baya ba. Kun gane wannan? Haka ta'aziri yana iya wuce bulala 10. Za a yi maka gwargwadon abin da zai ladabtar da kai. In an ga kai kangararre ne, a yi maka 100 ko 80 ko abin da ya kama da haka. In an ga mutum kuma akwai dan abin nan, a yi masa gwargwadon abin da ya sawaka, ko 40 ko 80 ko abin da ya kama da haka. Ina ba ta fahimta. To wannan hukuncin idan an tashi zartar da shi, kamata ya zartar da shi akan kowa. Mai sha a zartar masa, wanda aka kama shi shine yake sayarwa, shi an tashi ma a yi masa horo, in ma ya kama a yi masa hukuncin kisa, dan a Malikiya ta'aziri yana kai har ga kisa, har a kashe mutum ma. To ana iya kashe shi ko a kulle shi, a yi masa kullewa ta rai da rai, ko shekaru da yawa kafin ya fito ya tsufa. Yanzu yana da shekara 40 an kama shi, a sa masa shekara wasu 40 ko 30 kafin ya fito, ba abin da zai iya yi. Duka wannan ana iya ɗaukar waɗannan matakan dan a daƙile waɗannan matsaloli na miyagun ƙwayoyi. Amma babban abin da zai raba mutane da wannan matsalar shine mai dasa musu imani da takawa a cikin zuciya, dasa imani da takawa da tsoron Allah a cikin zukatansu. Don haka wannan shine hukuncin giya. Yas'alunaka anil khamri, sannan Allah ta'ala ya ce wal maisiri. Lafazin al maisir shi ko ma'khuzun ne min al yusr, an tsago kalmar ne daga al yusr, sauƙi, daga sauƙi. Me yasa? Saboda mutum yakan samu arziki a bagas. Ba wanda take suke mata a nan Niger, farautan bushiya ko daga zungura sai ɗauka. To shine al yusr din, samun arziki a bagas ba tare da kayan motsi, ba tare da ka sha wahala ba. To daga nan al-yusr din sai aka ce mata al-maisir, wanda za ta sa ka samu abu a cikin sauƙi. Amma asalin sunanta da suke mata shine al-qimar, shine asalin sunanta al-qimar. Yaka al-maisir da al-qimar duka sunaye ne na caca, wanda ma'anansa kullu kasbin an tariqil mukhatara wal mughalaba, dukkan wani Kasuwanci, wata riba da mutum zai ci, wani abin da mutum zai samu na arziki ta hanyar shiga haɗari ko kuma a yi mughalaba, to mu yi wanda ya kayar ya ci. Kaga sai aka ce kullu kasbin an tariqil mukhatara wal mughalaba. Mukhatara din ya zama akwai garari, ba ka da tabbacin cewa kai zaka ci sai yanda Allah ya yi. Wannan shine mukhatara din. Sannan mughalaba daman taho a gama ne da ni da kai, ka kasa in sa ɗaya ne zai ci. To wannan shi ake cewa me? Caca. Dabit ɗinsa shine an yakuna fihi baina ghanimin wa gharim, ya kasance a cikin cacar wani zai rabauta, wani kuma zai rasa, wani zai ci, wani zai rasa, wani zai samu, wani zai rasa. Wanda shine dabit ɗin caca. Akan wannan ake gina haramcinta. Duk wani abin da za a zo a yi, ko ba wani menene, ko da me aka yi shi, kale kale ne wanda za a je a jero dawaki a ƙasashen Turawa nan, ka ɗauki lambobi ka rubuta, ka ba da kuɗi dala 60 a baka takarda ko abin nan ka rubuta. In an dawakin sun zo, a zo a duba ka ga lambobinka, in sun ci, sunan wannan mai caca. Kalanda ce da mutum zai je ya huda, a sa kalanda, a sa kuɗi, a sa kaya, a sa wane ne, a kowa yana ɓallawa, kowa yana rubuta sunan shi akan gidan da yake so. Ƙarshe sai a yanka a ga wane gida ne ya fita. Mutum ɗaya ne zai ci cikin mutum 120 ko 150. Sunan wannan mai caca. Loterie Nationale ce, wani abu ne da za a baka ka kankara, ka ga wasu lambobi ko ka ga wasu tuluna, ka ga tulu uku da na ga ana talla a cikin gidan telan Niger. In ka ga tulu uku, to ka ci biliyan ne. Wannan sunan shi mai sunansa caca. Karta ce za a buga a kwas, a fallo a fallo, wanda ya samu lambobi da yawa ya ci, sunan wannan caca. Kai ko ta wace hanya ne, ƙwallo ce za a yi, balo ne, menene, wani ya sa kuɗi ko ma menene, matuƙar za a sa kuɗi, wannan ya sa, wannan ya sa, wasu ne za su ci banda wasu, to wannan abin sunansa caca. To mai hukuncin ta? Ita ma haramun ce. Caca haramun ce. Haramcinta kuma duka ɗaya ke da haramcin giya, domin tare aka haramta su, a aya guda aka haɗa su aka haramta su, saboda a cikinsu akwai tozarta dukiya, sannan kuma akwai talafa ci gaban ƙasa. Da caca da giya suna rugurguza tattalin arzikin ƙasa. Da giya da caca, wani zai yi mamaki, ita caca takan mai da mutum rago, amma mutane ba su son su yi aiki. Kullum mutum yana gindin kale-kale, yana jiran ran da zai ci har rayuwarsa ta ƙare. Ka gani ba wani motsi da zai je ya amfani da shi. Ko da yake za mu yi bayanin wannan akan inda Allah ta'ala ya ce wa manafi'u lin nasi, za mu dan kawo bayanin amfanin da suke cewa, da kuma qul fihi ma ismun kabirun. In mun zo nan za mu yi bayanin wannan insha Allah. An gane wannan? Haka ita ma giya, idan mutum ya shata, kaga zai iya zuwa ya karo, zai iya zuwa ya kisan kai, zai iya sata, zai iya kaza. In mutum ya sha giya zai iya kashe wani, zai abubuwa da yawa suna iya faruwa. Haka da giya da caca suna kawo wato rugurgujewar tattalin arzikin ƙasa. Shi yasa Allah ta'ala ya haramta su gaba ɗaya a lokaci guda. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna, ayat da muka karanta da su. Haka kaga da giya da caca aka haranta su a lokaci guda. To a lokacin jahiliya su tasu cacan ba irin tamu bace, salanta daban ne. Su idan suka tashi yin cacar, suna da salo daban-daban da suke gudanar da ita. Suna yin ta ne da kibiyoyi. Akwai kibiyoyi wadda suke amfani da su, wadda wasu kibiyoyi ne guda 10 wanda ake kiransu aqdah, guda 10, wanda kowace akwai sunan kibiyar, tana da sunanta. To idan suka tashi suka yi niyyar za su yi caca, a wannan bayanin yana da tsawo, bayanin yadda Larabawa suke yin caca a wancan lokaci da kuma yadda suka ɗauke ta da irin muhimmancin da suke bata da waƙe-waƙen da suke mata. A wannan bayanin yana da tsawo, idan muka shige shi lokaci zai yi. Haka lokaci ya riga ya yi, sai mu tsaya daga nan. In muka dawo insha Allah za mu tashi akan bayani akan abin da ya shafi caca da kuma wato ainihin haramcinta, sannan mu ci gaba da tafsirin ayar insha Allah. Har yanzu shimfiɗa muke yi, ba mu fara fassara ayar ba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.